Shari'ar da ake yi wa tsohon sakataren yatsa labarai na jam'iyyar PDP Olisa Metuh an sake dawo da ita a ranar Laraban nan a wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja. Sai dai tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da kuma tsohon mai baiwa tsohon shugaban ƙasan shawara kan harkokin tsaro Kanar Sambo Dasuki, dukkanin su ba wanda ya leƙa kotun. Ko me dalilin da yasa ba su leƙa kotun ba duk da yake an gayyace su domin su ba da shaida kan Olisa Metuh? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Fadar shugaban ƙasa ta ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai taɓa ɗaukar hoto da Abdulrashid Maina ba. An ce hoton da ake yama ɗiɗi a kan su ƙarya ce kawai tsagwaranta, domin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa Abdulrashid Maina mai laifi ne, kuma hukumar EFCC tana neman shi ruwa a jallo. A don haka akwai buƙatar a riƙa kiyaye irin kalaman da ya kamata a riƙa faɗi kan wannan batu. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 208 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Aliyu Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ci gaba da sauraron ƙarar da aka shigar akan tsohon sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa Olisa Metuh. Sai dai tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da tsohon mai ba shawara ta fuskar tsaro Sambo Dasuki ba su samu bayyana a gaban kotun ba. Rahotanni sun ce rashin bayyanar Jonathan a kotun bai rasa nasaba da gazawar ma'aikacin kotun wajen aika masa takardar sammaci. Sai dai hukumar tsaro ta GSS ta ki gabatar da Sambo Dasuki a gaban kotu, amma mai shari'a Justice Okon Abang ya ce ya aika wa Jonathan takardar sammacin. Kotun dai ta gayyaci mutanen biyu duk da roƙon da Metuh ya gabatar cewa yana buƙatar a umarce su da tsayawa a matsayin shaidu wajen kare shi dangane da kuɗi kimanin naira miliyan 400 da aka zarge shi da karɓa daga ofishin Sambo Dasuki a shekara ta 2014. Ministan harkokin cikin gida Abdulrahman Dambazau ya umarci tsohon shugaban hukumar fansho Abdulrashid Maina ya gabatar da kansa a ofishin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC. Dambazau ya umarci Maina ne a cikin wata wasiƙar musamman da ma'aikatar ta aika wa hukumar EFCC. Ministan dai yana mai da martani ne akan wasiƙar da EFCC ta rubuta wa ma'aikatar harkokin cikin gida saboda neman izini daga ma'aikatar domin gayyatar Maina zuwa helkwatar da ke Abuja domin ya amsa tambayoyi. Wani babban jami'in hukumar EFCC ya bayyana wa manema labarai cewa hakan yana cikin tsarin hukumar idan har za su gayyaci wani babban jami'in gwamnati zuwa ofishi domin amsa tambayoyi. Wata majiya daga hukumar EFCC ta ce ma'aikatar harkokin cikin gida ta tura wa hukumar EFCC wasiƙar umartar Maina ya gabatar da kansa zuwa helkwatar hukumar domin ya amsa tambayoyi. A ranar Talatar da ta gabata ne shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC Farfesa Muhammad Yakubu ya ce jam'iyyu 37 ne suka mika sunayen 'yan takarar kujerar gwamnan jihar Anambra sakamakon gabatarwar zaɓen gwamnan na ranar 18 ga watan Nuwamba. Farfesan ya bayyana haka ne yayin zayyana irin shirye-shirye da hukumar ke gudanarwa da kuma sauran aikace-aikacen da take aiwatarwa. Mahmud Yakubu ya ce adadin masu neman takarar kujerar gwamnan jihar Anambra da aka samu a wannan karan shine mafi girma a tarihin Najeriya. Ya ce hukumar zaɓe ce ta yi ruwa ta yi tsaki wajen kula da zaɓen jam'iyyu a matakin farko. Sai dai abin mamaki shine jam'iyyu biyu sun ba da sunayen 'yan takarar sabanin waɗanda suka yi nasarar zaɓe a matakin farko. Shugaban hukumar zaɓen ya ƙara da cewa karuwar adadin jam'iyyun siyasar ya zama ƙalubale domin ba lalle ba ne katunan jefa ƙuri'a su ishi akwatunan zaɓen. A ƙarshe shugaban ya ba da tabbacin irin shirye-shiryen da hukumar ta yi wanda yake sa ran za a samu damar gudanar da zaɓen a cikin lumana da annashuwa. Tsohon shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon ya bayyana yadda ƙarairayin Ojukwu sabanin yarjejeniyar Abu ya sabbaba yaƙin basa tsakanin shekara ta 1967 zuwa ta 1970. Gowon ya bayyana haka ne a wata zantawa da aka yi da shi a gidan talabijin na AIT. Tsohon shugaban ƙasar ya ce sun je Abuja da ke ƙasar Ghana ne domin samun warware matsalolin da suka addabi siyasar Najeriya. Gowon ya ci gaba da cewa an amince da dukkan jawabai da matsayar da Ojukwu ya gabatar, wanda dukkansu suna nuni ne ga zaman lafiya da haɗin kan Najeriya. Tare da yarjejeniyar Gowon ne zai fara gabatar wa 'yan Najeriya jawabi idan aka dawo gida. Shi kuwa Ojukwu sai ya bijirewa yarjejeniyar ya fara gabatar da jawabi a gidan rediyo, kuma jawabin nasa ya saba wa dukkan yarjejeniyar da aka yi, lamarin da Gowon ke ganin wataƙila Ojukwu ya yi hakan ne ganin yadda ake kashe 'yan kudu a arewacin Najeriya.
Sannu da sauka dan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Shari'ar da ake yi wa tsohon sakataren yatsa labarai na jam'iyyar PDP Olisa Metuh ta sake dawowa a ranar Laraban nan a gaban wata kotun tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja. Kamar yadda kotun ta buƙata tun farko cewa akwai buƙatar tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya gurfana a gabanta domin ya bada bayanai kuma ya tsiba irin abubuwan da yake ganin ya sani, musamman a matsayin shaida domin ya kare wannan miliyan 400 da ake cewa Olisa Metuh ya yi awon gaba da ita. To a yanzu haka dai ba a ga tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan a wannan kotun ba.
Duk da yake an ce akwai abin da ya kamata a miƙa masa domin ya gurfana a gaban kotun, amma an ce wannan takardar bata kai gare shi ba. To kowane ne ya makale takardar? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. A ɓangare ɗaya kuwa, tsohon mai bai tsohon shugaban ƙasan shawara kan harkokin tsaro, Kanar Sambo Dasuki, shi ma bai halarci wannan kotun ba, domin a zaman da aka yi a wancan karan, Olisa Metuh ya buƙaci kotu da tilastawa Dasuki ya zo gabanta, domin shi ne kaɗai zai iya baɗin bayanai yadda ya kamata kan waɗannan kuɗaɗen da ake tuhumar Olisa Metuh a kansu. Amma a wancan zaman an ji lauyan shi Sambo Dasukin na cewa hukumar tsaron farin kaya, wato DSS, ta ce ba za ta hana Dasuki ya zo ya kare Olisa Metuh a gaban kotu ba. Ya ce idan har zai zo gaban kotu, to lallai ne fa sai hukumar nan ta DSS ta ba da izini kuma ta sake shi, sannan ya zo ya bayanai yadda ya kamata kan waɗannan naira miliyan 400 da ya sani a kansu. Shin Olisa Metuh zai ci gaba da zama ne a yanzu haka cikin wannan kamiya miya da kuma zama a cikin gidan yari har sai lokacin da waɗannan mutum biyun sun zo? Su ne tambayoyin da 'yan Najeriya ke jiran amsa a nan gaba. Fadar shugaban ƙasa tuni ta riga ta karyata yatsin da ake cewa wai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauki hoto da tsohon shugaban kwamitin nan na yin garan bawul ga hukumar fansho, wato Abdulrashid Maina. Mai magana da yawun shugaban ƙasa, Malam Garba Shehu, shine tabbatar da haka. Ya ce duk waɗannan kalamai ƙarya ce kawai tsagwaranta. Ya ce 'yan Najeriya su daina ɗaukar irin waɗannan kalaman, domin kalamai ne kawai da za su kautar da hankalin mutane 'yan Najeriya. A don haka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa Abdulrashid Maina yana da laifi, kuma hukumar EFCC tana neman shi ruwa a jallo tun ba ma a yanzu ba. A don haka 'yan Najeriya su riƙa sa kafa suna watsi da irin waɗannan batutuwa. Wani mamba a ƙungiyar nan ta Kaduna Restoration Group mai neman ganin cewa an kawo sauyi a cikin tafiyar da ake ta jam'iyyar APC a jihar Kaduna, Mejo Yahaya Shinku, ya yi ƙarin haske ne kan waɗansu batutuwa da ya ce ana faɗi a kansa, inda ya ce akwai buƙatar ya fayyace su ko mutanen jihar Kaduna su fahimci inda aka dosa, domin shi yana yi ne, in ji shi, domin a samu gyara da kuma tafiyar da ake yi.
Na zo ne sakamakon wata fira da na je a wata kafa yada labarai, a inda aka yi fira da shugaban hukumar tattara haraji ta jihar Kaduna, wato Alhaji Ahmad Muktar Monrovia, wanda yake ya yi wasu bayanai akan abin da ya shafi yadda na gudanar da karamar hukuma lokacin ina kan toma. A cikin bayanansa akwai wasu kurakurai, kuma akwai wasu ƙalubale da ya jefa na neman bayanai, wanda nake ganin ya kamata in yi mai bayani ko in yi bayanin da jama'a za su gamsu a kai.
To menene kurakuran da ka ji a cikin tattaunawa da aka yi da shi da kuma inda har aka ambaci a sunanka?
To hakikanin gaskiya, fira ma ɗungurungun ɗinta kamar an dasa ta ne akan ai magana akan abin da ya shafi rikon da ne wa karamar hukuma, kuma musamman ya yi magana akan yadda lokacin da nake shugaban karamar hukuma muka samar da wani tsari wanda ake karɓar naira 1,000 akan a wurin 'yan kasuwa da niyan a basu takardu na mallakar rumfunansu. Wannan tsarin, abin da ya manta shine mun yi shi ne tun kafin a shiga shekara ta 2016, ma'ana a karan farko da aka zaɓe ni shugaban karamar hukuma, muna riko tun daga 7 ga watan 7 na shekara ta 2015 har zuwa 6 ga watan 1 na shekara ta 2016. To a ɗan wannan tsakanin mun yi tsari don mu toshe kafafen da kuɗaɗen karamar hukuma na shiga suke tsiyayewa kuma mu haɓaka. Don mun zo mutar abin da ake karɓa a karamar hukuma bai fi naira miliyan 36 ba a shekara. Sakamakon haka muka ɗauki ɗan kwangila ya mana aiki a bashi, kuma mun yadda akan za a biya shi naira miliyan 14. To ta ina za kuɗin za su fito? Shine muka ce daga harajin da za a karɓa a shekara ta 2016, in Allah da za mu biya shi. Kuma aikin da zai mana shine samun mana rumbun bayanai na duka hanyoyin samun kuɗaɗen shiga na karamar hukuma. To ya yadda muka yarjejeniya. Akwai kwamiti da ake cewa Finance and General Purpose Committee na local government, kuma akwai council, dan ba ni kaɗai ba ne, akwai kansuloli na, mun zauna tare da su aka wannan yarjejeniya. To a ƙarshe ya fara wannan aiki, muna so ya bamu shi kafin ƙarshen watan Disamba, wato watan 12 na shekara ta 2015, don mu fara aiki da shi da zarar an shiga sabuwar shekara ta 2016. To a ɗan tsakanin, musamman a wajejen 14 ga watan 12, gwamnatin jiha sai ta nemi karamar hukumar mu da waɗansu ƙananan hukumomi guda biyar cewa mu bata alhakin karɓar mana haraji a waɗansu hanyoyin samun kuɗaɗen shiga kamar na na'urorin sadarwa, signboard da billboard da sauransu.
Wato an karɓe daga hannun ku kenan?
To wannan yarjejeniya ce muka yi a lokacin cewa za su karɓi wani kamasho a ciki wanda muka yarda akan za su karɓi kashi 40, musu ba mu kashi 60.
Jiha kenan?
A jiha. To kuma waɗannan hanyoyin da gwamnatin jiha ta nemi mu bata damar ta karɓi harajin akai su ne kuma har ila hanyoyin da muka yarda cewa in wannan bawan Allah ya gama aikin shi, daga nan za a karɓi haraji a biya shi. To wannan bai hana mu muka ci gaba ba, tunda muna sa ran gwamnati za ta cika alkawarin da ta yi.
To me kawo cikas a cikin al'amarin?
To ba a samu wani cikas ba, illa bawan Allah nan ba ya gama aikinsa, ya kawo mana abin nan kundin bayanan da rumbun tattara duka waɗannan bayanai, sai muka gamsu, muka ga maimakon za a samu naira miliyan 36 a shekara, za a ma tattara kuɗi fiye da naira miliyan 600 ne. To muna shirin ya za a yi mu ci gaba, musamman a kasuwanni kaɗai za mu karɓi wajen miliyan 200 da wajen 83. To sai ga maganar za a sabunta kasuwanni ya taso, Da ni da shugaban ƙaramar kuma Kaduna ta Kudu muka samu, ta Arewa muka samu mai girma gwamna, muka ce mai kasuwanni na ƙananan hukumomi ne, kuma za a yi wannan al'amari ba a samu a ciki ba. Ya kira chief of staff ya ce a je duk kwamiti da zai zama akan irin wannan abu a sa ƙananan hukumomi. To a ƙarshe dai mu da muka zo a ƙaramar kuma Kaduna ta Kudu muka zauna da 'yan kasuwa ga al'amarin da ya taso, amma kafin a yi akwai ƙalubale. Na farko, muna magana akan cewa ba inda za su gudanar da 'yan kasuwan nan. Na biyu, suna da shakku in an tada su an rusa kasuwannin nan ba za su samu rumfunan su ba. Shine muka tsaye da magana cewa to a samar da mafita. Mafitan ko ita ce a ƙarshe muka ce a ba su takarda na mallakar rumfunan su. Local government ɗin ba ta da kuɗi. Har na yi mulki na shekara ɗaya ban samu kuɗi da aka ban ko ba daga gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha. To a ƙarshe a yarjejeniyar da muka yi da 'yan kasuwa shine za mu ba su wannan takarda, za su riƙa ba da 1,000 kowa in ya karɓi tasa. To amma sai suka ce ai doka a lokacin ta ce duk wani aiki da aka yi aka samu kuɗi na shiga, to amfani da kashi 30 na wannan kuɗi a inganta wannan wurin da aka samu kuɗin. Saboda haka alhakin karamar hukuma ne ta share kasuwa, ta kula da magudanan ruwa da samar da tsaro, amma ta daɗe ba ta yi, suke tarbata kuɗin su suke yi. Saboda haka sai in za a kashe musu wannan kashi 30 ɗin a haka muka kuma ce mun yadda.
To a Mejo, shi a tattaunawa da aka yi, ko in ce hirar da aka yi ta manema labaru da shi shugaban hukumar tara haraji, shin ina ne ya ambaci inda yake ganin kun samu gazawa wanda kuma kai kake ganin cewa hakan ba daidai ba ne?
To abin da yake magana shine lokacin da dokar su ta zo a shekara ta 2016 1 ga wata, yana nufi lokacin mu daina wannan aiki wanda an riga an faro shi ma tun kafin aka kafa hukumar su. To a rubuce ya bani, na ce a'a, ba za mu bari ba, saboda dokar da ta kafa ƙananan hukumomi ko ta ce a ba ƙananan hukumomi dama da yadda ake gudanar da tsarin mulkin ƙananan hukumomi, ita ta ba mu dama mai haka.
Mejo Yahaya Shinku kenan, ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar nan ta Kaduna Restoration Group a cikin jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ke faɗa albarkacin bakinsa kan irin abubuwan da ya ce ya sani, musamman irin zarge-zargen da ake masa da kuma irin abubuwan da aka tara manema labarai a kansu. Ya ce akwai buƙatar ya faɗa mutanen jihar Kaduna halin da ake ciki. Batun da ya shafi arewa maso gabashin ƙasar nan da kuma yadda za a farfaɗo da ita, an ce akwai hanyoyi da dama da ake bi don ganin cewa an samu abin da ake nema. Alhaji Tijjani Tumsa ya yi ƙarin haske kan wannan ƙoƙari da ake na ganin cewa an farfaɗo da wannan yanki.
Daga farko dai mu samu hanyar shiga wannan arewa maso gabar, sai da aka tsaya aka tsara tsarin da ya kamata a yi, a bi shi na gajeren lokaci na kuma lokaci mai tsawo. To mun sha kan wannan. Na biyu, akwai mutane da yawa da dama, organizations da suka fito daga duk kewayen duniya.
Ƙungiyoyi kenan.
Ƙungiyoyi wanda suka ga kamar suna so su zo da taimako, amma sai aka samu rudani da farko. Yanzu mun shawo kan magana, muna zama kowane wata a tattauna akan cewa wa yake wani abu kaza a wani waje, waye baya yi, ina ne ba su samu ba, saboda mu san yadda za mu jefa duk taimakon da ya kamata.
Dangane da abin da ya shafi karatun su ƙananan yaran nan waɗanda suka wawwatsa a yanzu haka, akwai wasu daga cikin irin waɗannan yaran, ko kuma an ce akwai wasu daga cikin sansanin 'yan gudun hijiran nan waɗanda gwamnatin tarayya ba ta da masaniya da su. Ya za a yi ku cima irin waɗannan ƙungiyoyi?
Gwamnatin tarayya tana sane da kowane yaron da baya cikin makaranta a yanzu haka a wannan arewa maso gabar, don akwai himma da aka yi na registration na yara wanda suke sun rasa iyayensu, wanda suke ba su makaranta, wanda suke kuma suna makaranta amma babu kayan aiki a makaranta. So ana tattare da ƙungiyoyi wanda suke taimakawa, suke tallafawa ta wannan. Wannan aiki ba na kwana 2 ba ne. Wannan aiki ya ƙunshi cewa a tsaya a yi tsari mai kyau sannan a cimma wannan buri.
Ko akwai wani tallafi da kuke samu da ƙasashen ƙetare?
Tallafi da ƙasashen ƙetare suna tallafawa ƙungiyoyinsu da suke zuwa nan. Ƙungiyoyinsu da suke zuwa nan suke ba da tallafi, su ake tallafawa, ba wai ƙungiyoyi na ƙasa ba. Ba kuma mu aiki muke da gwamnati, duk abin da muka yi gwamnati ce take tallafawa yi wannan.
Su wato ƙungiyoyin da kuke hulɗa da su ba wai na cikin gida ba ne kawai, hatta ƙungiyoyin da suke waje kenan.
Hatta ƙungiyoyi da suke waje, hatta ƙasashe da suke waje, da su muke wannan aikin.
Daga ƙarshe, saƙonka ga al'ummar Najeriya.
A saƙoƙi na da yawa.
Na a taƙaice.
A taƙaice, ina so wato su tabbatar da cewa duk abin da samu arewa maso gabar ya shafi Najeriya baki ɗaya, kuma ina so a mai da hankali da irin wannan abubuwa da suke faruwa ta fuskar ƙin makaranta na da kuma fuskar da ya shafi addini.
Alhaji Tijjani Tumsa kenan ke karin haske kan batun da ya shafi aikin da ake na ganin cewa an farfado da yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Umar A. Yaro, shugaban wata ƙungiya ce ta matasan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ya ce ya warware zarar abawa ne kan irin abubuwan da ke faruwa.
Musamman dai tsakanin Abdulrashid Maina da kuma ɓangaren gwamnatin tarayya. Ya ce akwai abubuwa da yawa da 'yan Najeriya ba sani ba, a don haka akwai buƙatar ya fayyace su domin 'yan Najeriya su fahimci hakan.
Gizo na yana saƙa inda yake saƙa tun farko, amma bari in ba da ɗan kasan mutane da yawa ba su fahimci magana ba, wasu ma sun manta abin da ya faru tsakanin gwamnati da Abdulrashid Maina. Wato ita kanta rigimar ta fara tun 2010 ne, lokacin da Abdulrashid Maina yana deputy director, aka ba shi kwamiti na duba pension, satar da ake a pension. A lokacin an yabe shi sosai saboda ya kama wajen satar da aka yi ta wajen biliyan 100. Amma zuwa baya da aka kai 2012, shi ma sai ya fada zargi. Shi kuma zargin da ake mishi ma ya kai biliyan 100 shi ma. Aka zo rigima, kace aka yi ta kace na ce da gwamnati da Senate. To abin da ya kawo zargi a kan shi Maina shine lokacin da Senate suka neme shi, daga ƙaryar rashin lafiya zuwa ƙaryar wane ne, har dai ya kai ga sun sa police sun ba shi arrest warrant cewa a kama shi duk inda aka ga Maina. Maina ya tashi ya gudu ya bar Najeriya. To abin da ke kan Maina, ba a yi hukuncin ya yi sata ko bai sata ba, amma kundin tsari ta civil service ta 030402 ta ce duk ma'aikacin da ya bar bakin aikinsa ba tare da hutu aka bashi ba, to ya kamata laifi ne babba, kuma wannan laifin ya isa kora. To kaji abin da aka yi amfani da shi aka kora Maina daga aiki. Arrest warrant kuma yana kan Maina, duk ranar da ya zo Najeriya a kore shi. To abin da Maina ya je ya samu daga kotu shine a cire wannan arrest warrant din, ba a maida shi aiki ba. To yanzu abin tambayar ba shi ba ne shin wai gwamnati ne ke da laifi? A'a, su wane ne? Shin maido da Maina, is it ya cancanta aiki ko bai cancanta ba? Su waye suka yi? In bai cancanta ba, su waye suka yi? Kuma a kama su a ji dalilin da yasa suka maido shi aiki.
Umar A Yaro kenan ke faɗin albarkacin bakinsa kan rikicin da ake ciki da kuma mai da yawun da ake tsakanin gwamnatin tarayya da kuma Abdulrashid Maina, wanda ake ganin cewa hukumar EFCC tana neman shi ruwa a jallo. Sai wasiƙun masu kallo tare da masu saurare. Baban Gida Bangis, gare ka.
Sakonmu na farko ya fito daga Abdullatif Ibn Hamza, inda yake cewa, "Assalamu alaikum Liberty, muna muku fatan alkhairi. Sa'annan ina ƙara jinjina ga shugaban ƙasa game da tumɓuke Abdulrashid Maina da ya yi. Sa'annan shawara ta ita ce shugaban ƙasa ya yi wa Jaja Dambazau da Malami da kuma Abba Kyari, domin babu yanda za a yi wannan badakala ba tare da sanin su ba. Da fatan za ku tashi lafiya." Daga Abdullatif Ibn Hamza, Madaraha Junction, Unguwar Rogo, Jos. Hallar ɗan Galadima cewa, "Islam Liberty TV, ina kira gare ku matasan Najeriya, musamman 'yan jihar Nasarawa, lokaci ya kusa domin zaɓen shekara ta 2019. Matasa, ku ya kamata ku fito domin neman takara a kowane fati. Allah ya kai mu shekara ta 2019 lafiya, amin." Daga Hallar ɗan Galadima, Kefi, jihar Nasarawan Najeriya. Shafale Kefi, jihar Nasarawa, shi ma shigowa inda yake cewa, "Assalamu alaikum turbar demokuraɗiyya Liberty TV, ya zama wajibi mu yi muku jinjina da ban gajiya da ban girma. Mu talakawa muna yabawa Liberty. Baban Gida Bangis, Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya a Najeriya da duniyan baki ɗaya, amin sun amin." Daga Shafale Kefi, Magaji Danya Musa, shugaban muryar talakan jihar Nasarawa. Sani Awal da addu'a ya shigo inda yake cewa, "Salam turbar demokuraɗiyya, muna jinjina ga gidan talabijin na Liberty bisa namijin ƙoƙari da suke wajen gudanar da daɗaɗɗen shirye-shirye, kuma muna roƙon Allah ya ƙara wa gidan talabijin na Liberty ɗaukaka." Sani, Sani, sai mu ce ma amin summa amin. Allah ji wannan addu'a taka. Faisal B. Altine shigowa inda yake cewa, "Salam Liberty TV, tashar 'yanci, ina so ku ci gaba da wayar da kan 'yan arewa har ma 'yan kudu sosai su san cewa APC ba a bar biya bace, kada wasu can daban su so su amsha mulki su yi ta cutar al'umma. Don haka mu 'yan arewa mu kula da ƙuri'anmu, kada ta je ga jam'iyyu mara adalci. Daga ƙarshe ina miƙa gaisuwa ta ga Sanata Abubakar Atiku Bagudu da kuma babban yaronsa Hassan Altine bisa namijin ƙoƙarin da yake don ya ga jihar Kebbi ta ɗaukaka, da sauran masu kama masa a bakin aiki. Hudu sa huɗu Bagudu, Allah taimake mu baki ɗaya, amin summa amin." Daga Faisal Bello Altine, birnin Kebbi, behind CST Poly.
Wasiƙun masu kallo tare da saurare kenan Baban Gida Bangis aga ya gama karantowa. Sai wasiƙar Malam Tinau Ashir Sani Bazanga, jamuje.
To Malam Tanau ya ce kowa ya yi da kyau, lallai zai ga da kyau, kuma duk wanda ya abin yabo ya zama wajibi a yaba masa domin shi ne gaskiya. Alhamdulillahi, Allah mun gode maka da ka nuna mana wannan rana muka gane wakilan da aka tura ƙarƙashin duwatsu don sigar dandami to sun tsayar gaskiya kuma sun fara nuna da gaske suka je aikin arziki za su yi wa jama'a domin sun ɗauko matakai irin na a gyara. Malam Tanau ya ce ya talakawa da ku ‘yan uwana masu neman su gani, in ma suka ganin ba su shiru, dole ne su faɗi kuma wani lokaci su yaba, to duk ku karkaɗa kunni ku saurari batuna, in ji Malam Tanau. Malam Tanau ya ce tsakani da Allah rayuwa yanzu ta yi mana daɗi. Mun ji gardandamin mutane zai amfani ƙasar nan domin sun zauna daga mutanen Bakwalo har ya zuwa mutanen wancan mai riƙe sandan ya dogara da ita ya amince, kuma shi da mutanensa duk sun taru sun fi aminta da gyaran doka guda biyu masu amfani a ƙasar nan waɗanda za su taimaki ƙasa su ciyar da al'umma fa gaba. Malam Tanau ya ce abin yabo, abin kwaɗayi, abin sha'awa shine yadda suka kawar da miyagu daga surban romon demokuraɗiyya da ɗan abin da ke fitowa daga jikin waɗannan ƙananan hukumomi. Alhamdulillahi, tun da an gane tsotsan da suke yi ba na nono ba ne. Madara da siga ce ita suke tsotsa, kuma ramin kura daga su to sai dai sauran kun dai kuma san ko suwaye. Malam Tanau ya ce a gaskiyar magana masu rubutu da jajayen birika akwai mugaye, waɗansu daga cikinsu ba su da tunani kuma ba su yarda da su taimaki al'umman ƙasa ba. Su burin su kurun su kwashi dimokuraɗiyya su zuba aljihu. Malam Tanau ya ce tsakani da Allah al'amarin nan masu gardandami sun sa doka sun cire hannun duk wani mai rubutu da jambiro daga ƙarama ta hukuma. Wannan ya mana daidai.
Wasiƙar Malam Tanau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da masu sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonninku abubuwan da ke faruwa a siyasance a jihohinku, ƙananan hukumominku, ƙasashenku da kuke kallon wannan shirin na Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryen mu da suka gabata waɗanda ba ku kalla ba na Turbar Demokradiyya a shafin YouTube, suna nan mun jibge muku su, sai mun ji daga gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.